وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 14 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Muna darasi na biyu a cikin karatun wannan littafi mai albarka na Alwajiz fi aqidati salafi salih ahli sunnati wal jama'a. Jiya yan uwa za su iya tuna mun tsaya kan tarif ahli sunna wal jama'a, shafi na 33. Mun yi tarifin aljama'a fil lugha ko? To aljama'a fil lugha za mu tashi. Malam ya ce aljama'atu fil lughati, ana cewa ahlus sunna wal jama'a, ahlus sunna wal jama'a. To mun ji meye ahlus sunna, to yau za mu ji suwaye aljama'a din. Malam ya ce aljama'a ma'khudun min aljam'i ne, wa huwa dammu shay'i bi taqribi ba'dihi min ba'din, ka hada wani abu ka matso da ɓangaren sa zuwa ɓangaren sa, abin da yake rabe sai ka hada shi. Kamar wannan yana nuna su ahlus sunna wal jama'a yan haɗin kai ne, ba yan watsewa ba ne. Kun gane ko? Ba watsewa suke ba. Shine ma'anar aljama'a din. Yuqalu jama'atuhu fashtama, a larabci jama'atuhu na hada shi, fashtama sai ya haɗu. Wa mushtaqatun min al-ijtima'i, har yanzu ana ciro shi daga al-ijtima, wa huwa diddu tafarruqi. Ijtima shine kishiyar rabuwa, ba a san rabuwa a cikin aqida ahlus sunna. Wa diddul furqati shine dai watsewa da rabuwa din. Kamar tun daga tarifin sunan yana nuna mana cewa mutane ne wanda ba sa son saɓani, ba sa son rabuwa. Duk wanda yake ahlus sunna wal jama'a ne to bai kamata ya goyi bayan wani saɓani ba. Wal jama'atu al adadul kathiru minan nas, mutane masu yawa su ne jama'a. Wa hiya aidan ta'ifatun minan nas, ko kace ta'ifa minan nas, ko kace al jama'a. Yajma'uha gharadun wahid, wanda manufa ɗaya ce ta haɗa su, shine riko da alkitab was sunna. Aljama'a kuma duk har yanzu humul qaumul ladina ijtama'u ala amrin ma, su ne mutanen da suka haɗu akan wani al'amari. Duk jama'an an ce jama'ar kaza, to sun haɗu akan a wani lamari. Jama'ar falaki, jama'ar manoma, jama'ar makiyaya, jama'ar ma'ana qaumun ne ijtama'u ala amrin ma. Aljama'atu fil istilah hiya jama'atul muslimina wa hum salafu hadhihi al-ummati min as-sahabati wat tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin alladhina ijtama'u ala al-kitab was sunnah. Su aljama'a da aka ce ahlus sunna wal jama'a su ne dai magabata cikin tabi'ai, sahabbai da wanda suka bi su da kyautata zuwa kiyama. Sun haɗu ne alal kitabi was sunna, jama'a ce da take kan alkitabu was sunna. Wasaru ala ma kana alaihi rasulullah sallallahu alaihi wasallama zahiran wa batinan, suka kasance akan abin da annabi yake kai a zahiri da baɗini. Kenan idan ka gane su waye ahlus sunna wal jama'a, wato ana nufin taron jama'ar sahabbai, taron jama'ar tabi'ai wanda suka haɗu akan manufa ɗaya. Me manufa? Shine alkitabu was sunna, littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kenan duk inda ahlus sunna yake to ya kamata ya girmama riko da alkitabu, ya girmama riko da as-sunna, dole ne wannan. Malam yake cewa wa qad amara Allah subhanahu wa ta'ala ibadul mu'minina wa hasahum alal jama'ati. Ai Allah ne yayi umarni a haɗu jama'a a cikin alqur'ani da sunna, wal itilaf haɗuwar kai, itilaf wa ta'awun taimakon juna, wa nahahum anil furqati wal ikhtilaf, Allah ya hana su rarrabuwa, wa tanahur shi ma jayayya, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wala takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu, kakku zama kamar wanda suka rarrabu suka yi saɓani, kuma ga rabuwa ga saɓani, dama in an je an rabu sai an yi saɓani. Min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan gaskiya ta zo musu.
Qala sallallahu alaihi wasallama wa inna hadhihi al-milla sataftariqu ala 73. Wannan milla, wannan addinin, wannan jama'ar za fa su rabu kashi 73. Sintani wa sab'una fin nari, mutum 72 duk a cikin su yan wuta ne gaba ɗaya. Wa wahidatun fil janna, wahida fil janna, ɗaya ne a cikin aljanna. Sai annabi ya ce wahiyal jama'a, su ne aljama'a din. To kun ji asalin inda aka samu sunan Ahlus sunna wal jama'a. To yan uwana, a matsayin ku na masu da'awa, masu karantarwa, in kun lura kun ga yanda ake tafiya ɗin nan akwai gyara. Dan abu kaɗan sai ya watsa mu, mai ta faɗa da juna, mai ta ƙiyayya da juna. To in dai Ahlus sunna wal jama'a ne, to a'a. To kaga wannan yana nuna mun sauka akan karantarwar da aka koyar da mu. Duk wani malami mai wa'azi, duk wani malami mai da'awa yayi ƙoƙari ya ga ya haɗa kan mutane kar a rabu. Ko yaya, alkhilafu shar in ji annabi, saɓani sharri ne, babu alheri a ciki. To amma duka ana cewa uwa ɗaya uba ɗaya, duk dai a ce Ahlus sunna ɗin ne, amma ga wancan yayi kaza, wancan baya tare da wani, wani baya yana faɗa da wani. Ku duba dai abubuwan da ake ta yi, musamman mu dai a irin lardinmu, waɗanda an daɗe ana zagin 'yan bid'a, ana zagin waɗanda suke 'yan gargajiya, ana cewa ba akan daidai ake ba. To an jawo mutane a ce alkitabu wa sunna ɗin, to kuma a cikin alkitabu wa sunna ma ana ta me faɗa. To dole akwai wanda isa son zuciya, dole akwai wanda isa son zuciya. Kuma wannan ɗin shine daidai, a yi daidai a biyar da magabatanmu suka yi. In ba a yi ba kuma za a yi ta tafiya amma ba ci gaba. Ci gaban mai tonar rijiya. Wallahi wani lokacin mutum yana da awa yana karanta waɗannan maganganun sai ya ji kunya wallahi. In ka ga yadda ake tafiya abun ba daɗi. To amma dai muna so a samu gyara. Idan ɗaliban ilimi, malamai masu tasowa sun kakkaranta sun gane, to sai a gyara. Daman dole ne mu samu saɓani akan fahimta ni da kai, ra'ayinmu dole ya bamban. To kawai ɗan abu kaɗan shikenan sai ya samu ta faɗa juna. Kawai nema ake a ga meye za a yi faɗa da shi, a ta jan mabiya a ƙasa malam. Abin tausayi wallahi wallahi. So wannan shine fahimtar Ahlus sunna wal jama'a, tsayuwa akan Allah ya ce, annabi ya ce, a yi addini a bisa fahimtar magabata na ƙwarai, yadda sahabbai suka gane, yadda tabi'ai suka gane, da tabi'i tabi'ina. Kuma lalle a yi ƙoƙari a samu al-i'tilaf, lal ikhtilaf. Al-i'tilaf haɗuwa, al-ikhtilaf watsewa. Kuna ganewa? Tayyib. Gashi ƙari shafi na 34, manzala ce alaikum bil jama'a, alaikum bil jama'a, na hore ku da haɗuwa, ku haɗa kai. Yanzu yau maganan haɗin kanmu sai dai a baki, wa'azin haɗin kai kam a baki ne. Mun taru za mu yi ta faɗa a haɗa kai, a haɗa kai, amma kuma kowa in ya je sai ta saran ɗan uwansa. Wa iyyakum wal furqati fa inna shaytan ma'al wahid. Ku nesa da rabuwa, shi ɗaya na tare da guda ɗaya ne, ɓangare ɗaya. Duk wanda ya ware gefe sai shi ya bi shi. Wa huwa ma'a al-ithnaini ab'adu, idan mutum biyu ne suka haɗu to yafi nisanta da su. Man arada buhbuhatal janna falyalzamil jama'a, duk wanda yake son aljanna to ya lazimci jama'a. To wannan jama'a jama'a din shine Ahlus sunna ake ce da su Ahlus sunna wal jama'a, wanda suke kan wato taron da annabi ya faɗa. Wa qala sahabiyul jalil Abdullahi bin Mas'ud, al jama'atu, ka san me jama'a din? Ma wafaqa al haqq. Al jama'atu ma wafaqa al haqq wa in kunta wahdaka. Duk abin da ya dace da daidai shine jama'a din kawai, ko da ku kai kai kadai ne kuwa. Ma wafaqa al haqq wa in kunta wahdak. Kenan ba ana nufin inna rududu taron jama'a ba ne, a haɗuwa kan daidai ake nufi. Ko da kai kaɗai ne, in dai kai kake kan abin da annabi ya zo da shi, to kai ne fa jama'a din. Haka Ibn Mas'ud ya faɗa. To fa Ahlus sunna wal jama'a a dunkule suwaye? Humul mutamassikuna bi sunnati nabi sallallahu alaihi wasallama, masu riko da sunna annabi, wa man tabi'ahu min ashabihi al-kiram wattabi'ina lahum wa man tabi'ahum wa ihtada bi hadihim Ya shirya da shiryar su, wa salaka sabilahum, ya bi hanyar su, fil i'tiqadi, a cikin ƙudiri, aqida, wal qawli wal amali, da zance da aiki. Walladhina istaqamu ala littiba, su Ahlus sunna su ne suka tsayu akan biyayya. Wahum baquna, suna nan masu wanzuwa, zahiruna, masu rinjaye, mansuruna, su ne ababen taimako, ila yawmil qiyamati. Fattiba'uhum wato hadi huda, bin su shine shiriya, bin Ahlus sunna wal jama'a. Wa khilafuhum dalal, saba musu kuma shine bata. Wa Ahlus sunna wal jama'a yatamayyazuna min ghairihim min al firaqi, su Ahlus sunna wal jama'a sun sha bamban da wasunsu na ainihin wato ƙungiyoyi, bisifatin wa khasa'is wa mumayyizat. Su duk inda Ahlus sunna suke, to suna da sifofi, suna da abin da suke keɓanci kansu da shi, Allah kuma ya keɓance su da shi. Gashi nan misalai, wannan su ne sifofi da malam ya kama na lamba lamba, wanda in Allah ya sa da duk inda kaga Ahlus sunna, to za ga yana da wannan sifar. In kaga bai da shi, to wallahi ba Ahlus sunna ba ne, ko da yana ta faɗa a duniya shi Ahlus sunna ne, kasuwarsa kawai yake ci, amma ya sauka daga kan magabata, hanyar magabata. Na ɗaya, annahum ahlul wasat wal i'tidal bain al ifrat wat tafrid, su yan tsakiya ne, ahlu al wasat wal i'tidal, yan tsaka tsaki, yan adalci. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan, ma'ana zaka ga ba wuce gona da iri, ba sakaci a cikin da'awar, ba a wuce gona da iri ba tsanani, sannan kuma babu sakaci, ga adalci, ba ifradi da tafrid. Wa bainal ghulu wal jafa'i, babu guluwi, babu jafa'i, sawa'un akana fi babil aqidati ko a babin aqida amil ahkam aw suluk, duka. Fahum wasatun baina firaqil ummati, su ne yan tsakiya a cikin ƙungiyoyin al'umma su Ahlus sunna. Kama anna al'ummata wasatun bainal milali, kamar yadda ita al'umma a tsakiya take tsakanin ainihin wato masu hanyoyi, almilal. Na biyu, iktisaruhum fi talaqi ala kitabi was sunna, duk inda Ahlus sunna yake yana takaituwa in dai talaqi, abin da ake nufi da talaqi karɓan sako daga Alqur'ani da sunna suke. Duk inda Ahlus sunna yake na ƙwarai, za ga to abin da ya fi mai da hankali ba mafarki ba, ba maganan wani ba, babbar maganar da tafi kowace muhimmanci a wajensu shine Alqur'ani da sunna. Amma dan bid'a a'a, shi dan bid'a yana iya ajiye magana Allah da Annabi ya ɗauki ta malaminsa, sai ya ce haka shehunan mu suka koya mana mu. Sai in kai magana sai ya ce shehunan mu ba haka suka fahimci ayar ba, mu in sun ce mu bar ayar ma za mu batta. Haka wani ya faɗa, ya ce wallahi ko wuta suka kira shi wallahi zai ce, saboda kawai ya san suna Allah ne. To kaga wannan mahaukaci ne ai. To shi yasa fa sai kun kula fa, komin girman mutum jama'a, komin matsayin mutum, matuƙar ya kawo wani abin da baya kan alkitabu wa sunna, to sai ai mai uzuri a ce to Allah ba da haƙuri, za mu bi Alƙur'ani da sunna. To shine sai mu haɗu akan daidai. To amma matsalar shine in muka nuna muna bin wasu, sai ka ga mutum yana jagora ya kawo ra'ayi, amma sai a rufe ido a bi ra'ayin, a ƙi abin da Allah ya ce da Annabi. To shine dalilin rabuwar ra'ayi. Inda kowa zai fanɗare ya ce a muna kan alkitabu wa sunna, to shi ma bai zai kawo ra'ayin da ba na kitabu wa sunna ba. To shi duk Ahlus sunna za ga yana iktisari ne akan karɓan sako alkitabu wa sunna. Kuma duk wani littafi bai kai alkitabu wa sunna ba. Ƙwarai kuwa, ko me bai kai alkitabu wa sunna ba. Kowane littafi sai dai ya zama yana goyon bayan alkitabu wa sunna ko yana shirin alkitabu wa sunna. Wal ihtimamu bihima, suna himmantuwa da su, wa taslim li nususihima, suna miƙa wuya ga nassoshin su, wa fahimihima ala muqtada manhaji salaf, da kuma fahimtar su a bisa manhaji na salaf, magabata na ƙwarai. Na gaya muku me salaf. Abu na uku, laysa lahum imamun mu'azzamun, su fa Ahlus sunna inda suke ba su da wani liman, ba su da wani shugaba da suke girmamawa, ya khuduna kalamahu kullahu, wai da suke ɗaukan zancensa duka. Wai wani mutum wai a ce wai in ya buɗe baki ya faɗa duka a karɓa, wai da una ma khalafahu, kuma su bar abin da duk ya saba wa shi wannan mutumin, illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi. Malam kaji an rufe ƙofa duk duniya, wanda in ya faɗa za a rufe abi da daɗi ko ba daɗi, ba wani bincike, ba wani bari mu gani za mu yi ko ina, to sai Annabi. Amma duk wanda ba Annabi ba, ko Abubakar ko Umar ko Usman ko Aliyu, to ai ba shine manzo ba ai. To kaga wannan magana tana da nauyi, eh, ba kowa yake iya yin ta ba wallahi.
To da mutane za su gane wannan, shikenan. Me dalili? Wa huwa a'lamun nasi bi ahwalihi, shine wato yafi kowa sanin mutane dangane da halin shi da wa aqwalihi wa af'alihi. Lidhalika fahum ashaddu nasi hubban lis-sunnati. Ahlus sunna su fi kowa san sunna, wa ahrasuhum ala ittiba'iha, masu kwaɗayi ne akan bin sunna, wa aksaruhum muwalatan li ahliha, kuma su ne mafi yawan masu muwalati, biyayya ga ma'abuta sunna. Abu na huɗu, tarkuhumul khusumat fi din. Duk inda Ahlus sunna ke baya husuma da jayayya a cikin addini. Kawai in ya faɗa ka yadda fa nema, in baka yadda ba shikenan. In ka ga yayi husuma, to ya ga za a batar da jahilai ne, sai ya zo ya jayayya, ya muƙabala dan yayi bayanin daidai saboda na ƙasa su gane, sannan sai ya bar magana. Ba su husuma. Wa mujanabati ahliha, da kuma suna nisanta, mujanaba nisantar ma'abuta husuma. Wa tarkil jidal, ba jayayya, wal mira, shi ma dai haka, fi masailil halal wal haram, wa dukhuluhum fi ad-din kullihi, addini gaba ɗaya suke shigansa duka. Abu na biyar, ta'zimuhum lis-salaf. Duk inda Ahlus sunna yake za ga yana girmama salaf. Na gaya muku suwa salaf: sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'ina. To inda Ahlus sunna yake za ga yana girmama salaf da magabata duka. Wani ya ce ya je sallar juma'a a wani masallaci a ƙauye ne fa, ya ce wallahi tun da limamin ne ya fara huɗubar juma'an nan, Imamu Malik yake ta zagi da Imamu Bukhari. Na ce masallacin abu ne, ya ce ai na Ahlus sunna ce. Ƙarya kake wallahi. Ai ba yadda za a yi malami Ahlus sunna ka je yana sukan magabata. Duk wanda ka ga yana kiran waɗannan magabata yana sukan su, to automatically ba Ahlus sunna ba ne. Da yana cikin sifar Ahlus sunna ta'zimus salaf, girmama magabata. Waɗannan suna kusa ne da shari'a, suna kusa ne da addini. Imamu Malik ya ce ban zauna a kujerar ba da fatawa a Madina ba sai da cikin malamai na mutum 70 70 suka yadda na cancanta in zauna. Imamu Malik mutum 70. To mu malaman namu ma nawa ne? Me kuka kama mu karanta mu? Wallahi wani ma za ga yana wa'azin yana zage-zage, yana zagin mutane. In ka ritsa shi ko a barin ka ritsa shi ya faɗi sanannun malamansa da wanda suke raye da suka mutu guda uku lafiyayyu, ba lallai iya ma ba. To kar a taɓa magabata. In sun yi kuskure Allah ya yafe musu, ba ce aka yi ba sa kuskure. Amma mutum ya zo ya ɗauko maganganun sa yana zagi yana ɓata, ya ce wai hudubar juma'a kuma jama'a suna ta kaɗa kai a ƙauye, ya je ya ɗebo masifa yana dasa wa mutane. Na ce kar ka sake zuwa, ba Ahlus sunna ba ne wannan. Hasa akwai masu shiga rigar Ahlus sunna, sai kaga suna ta faɗa da sunnan a cikinta. Allah ganar da mu. Wa i'tiqadun bi anna tariqata salafi aslam. Ahlus sunna suna da ƙudurin cewa hanyar magabata ita tafi kuɓuta, wa a'lam wa ahkam. Salaf magabata su ne suka fi ilimi, su suka fi kuma wato sanin hukunce-hukuncen daidai. Rafduhum tawil, suna jefar da tawili. Ga inda aya take, wai mutum ya kauce ya je wani abu. Ahlus sunna baya wannan. Duk wanda kaga ga aya shi kuma ya zo ya na ra'ayi, to ba Ahlus sunna ba ne. Wasilamuhum lishara, suna miƙa wuya ga shari'a, ma taqdimihim lin naqli ala al aqli. Duk inda Ahlus sunna yake yana gabatar da naƙali, shine nassi, akan hankali. Ya fi gabatar da nassi akan hankali. Ma'ana in nassi ya zo, hankali ya zo ya saba, sai a ajiye hankalin a ɗauki nassin. To hankalin ya samu matsala kenan. Wai abin nan ake cewa wai duk wasu 'yan bida ne suke faɗa cewa wai duk nassin da ya zo ya saba hankali a jefar da shi. A'a, to ai nassi bai zai taɓu ba, sai dai hankalinka ya taɓu. Ai hankalin ku zai iya taɓu, amma magana Allah da Annabi ba za ta taɓu ba. Ai daidai take. Da haka ko ku ba ku gane ba, to sai ku haƙura ku bi abin da Allah ya faɗa zahira. Amma in dai za a fifita wani sunan shi hankali akan nassi, to kowa zai ɗauko hankalinsa ya ce ya abin nan.
Sannan lafiyayyen hankali, da hankali da yake lafiyayye baya cin karo da nassin Allah da Annabi. Da hankali lafiyayye baya cin karo da nassin Allah da Annabi. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya littafi, Allah ya mai rahama, mai suna Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naql. Yana nan mujalladai 10, Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naqli. Ma'ana yayi kai, Allahu akbar, ya zuba ilimi a littafin nan, ya ta kawowa dalilai cewa hankali lafiyayye bai zai ci karo. To ba a fifita tunanin ƙwaƙwalwa akan nassi. Wa ikhda'u sani lil awwal, suna mayar da na biyu dole ya bi na farko. Menene na biyu? Shine a hankali. Lil awwal dole ya bi nassi. Yawwa. Jam'uhum bainan nususi fil mas'alati al wahidati. Idan Ahlus sunna ya zo, to akan matsala ɗaya sai kawo nassoshi, aya ne, hadisi ne, maganganun sahabbai ne, ayoyin da suke magana da wannan. Wa raddihimul mutashabih ila al muhkam, sai su ɗauki duk wato nassin da yake mutashabi mai rikitarwa, sai su mai da shi kan muhkami. An gane ko? Fihi ayatun bayyinatun. An gane ko? A cikin Alqur'ani akwai ayoyi bayyanu, wa ukharu mutashabihat. Fama alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Idan suka samu nasoshi, waɗannan sun gane, waɗannan ba su gane ba, ko wannan masu rikitarwa ne, waɗannan kuma suna ganin a fili suke, sai su ɗebi masu rikitarwa su sa su a ciki. Ko kuma ba gane ba, mai fassara biyu wanda zai iya ɗaukan can ya ɗauki can, to sai su ɗauki muhkami wanda ya fito fili dalla dalla, sai su ɗora shi. Dan shi Alƙur'ani babu cin karo. Annahum qudwatu salihina, ai su Ahlus sunna su ne jagororin duk salihan bayi. Eh, su ne qudwatu salihina. Duk inda bayin Allah na ƙwarai suke, su ne magabatansu. Alladhina yahduna ila alhaqqi, masu shirya zuwa gaskiya, wa yarshuduna ila siratal mustaqim, suna nuna mutane hanya madaidaiciya. Bi thabatihim ala alhaqqi wa adami taqallubihim, suna tabbata akan gaskiya, ba sa jujjuyawa. Yau kaga mutum ya koma can, gobe ya tsallaka can, yau ya ba sa yin taqallub. Yana nan Ahlus sunna inda yake alal kitabi was sunna. Duk inda zaka je sai dai ka dawo ka tarar da shi. Wattifaqihim ala umuril aqidati, duk al'amari na aqida sun yi ittifaqi. Wa jam'ihim bainal ilmi wal ibadati, duk inda Ahlus sunna yake zaga yana hada ga ilimi ga ibada, yana son karatu kuma yana ibada. Wa bainat tawakkuli ala Allah, da kuma dogaro akan Allah, wal akhdhi bil asbab, da kuma riko da sababi. Eh, na dogara Allah shine mai ciyarwa mai shayarwa, to sai in yi al akhdhu bil asbab, sai in je gona sai na noma, sai in tafi kasuwa, sai in je in sana'a. Kaga ba wai mutum ya zauna a gida ya ce ya dogara ga Allah ba kuma baya sana'a ba. A'a, dole sai ka je ka yi sana'a, shine al akhdhu bil asbab. Eh, ka yadda Allah yake ba da aljanna, to ba shikenan kawai sai ka ce Allah baka aljanna ka kwanta gida ba. A sai ka je ka kai sa'ayi. Wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min. Me wa sa'alaha sa'yaha? Kai aiki dan neman aljanna. Da haka dole sai an yi haka. To shi Ahlus sunna zaga wato ba zama yake ya miƙe kafa ba, zaga yana da ƙoƙari, ya yadda akwai Allah amma fa yana fafatawa. Wal akhdhi bil asbab wa bayna at-tawassu'i fi dunya wa wal wara'i fiha. Haka kuma tsakanin yalwatawa a duniya, sannan kuma yana taka tsantsan. Zaga ya nema duniya, abin da zai ci, abin da zai sha, abin da zai sana, amma kuma yana tsoronta, yana mai taka tsantsan. Ba wai kawai ya rungumi duniya shikenan baya taka tsantsan akan ta ba. Wa bainal khawfi war raja, da kuma tsoro da tsammani, wal hubb wal bughd, haka wajen so da ki, wa bainar rahmati wal lin, da tausayi da tausasawa, lini kenan, lil mu'minina, wa shiddati wal ghildati alal kafirin, da shidda da tsanantawa kuma akan kafirai. Ruhama'u bainahum, ashidda'u alal kufari kenan, ruhama'u bainahum. Yawa, wa adamu ikhtilafihim ma ikhtilafi az-zamani wal makan. Duk inda Ahlus sunna yake to zaka ga kowane zamani ya canja yana nan, kowane gari ya je yana nan. An gane ko? Abu na tara, annahum la yatasammawna bi ghairi Islami was sunnati wal jama'a. Ba su da wani suna, la yatasammawna, ba su da wani suna da ke kiran kansu ko a kira su in banda musulmai ko kuma musulunci ko sunna wal jama'a. Abu na 10, hirsuhum ala nashr al aqidati sahihati, suna kwaɗayin yaɗa aqida ingantacciya, wa dinil qawim, da addini tsayayye, wa ta'limihim lin nas wa irshadihim, Za ga duk inda Ahlus sunna yake na koyar da mutane, baya zama baya ba da ilimi sam, ga irshadi. Yasa wallahi akwai kuskure malami Ahlus sunna ya zama baya ilmantarwa. Wallahi ba daidai ba ne, kuskure ne. To ai ba ai ka saba tsarin aqidar, dole ka koyar. Shi yasa duk inda Ahlus sunna yake zaga akwai littafi yana koyarwa, baya barin mutane su zauna haka sai da ilimi. Dan kun zo kun tambasa masallaci kun yi ba darasi, shirme ne. Wannan al'umman baka karantar da ita ba, wallahi wata rana kaga ta ɗauko maka fasto ma ina. To shi Ahlus sunna haka yake. Wa taqdimu an-nasiha lahum, da gabatar da nasiha ga mutane, wal ihtimam bi umurihim, da himmatuwa da al'amuran mutane. Ana gaya maka ne fa dan ka ga yaya kake. Na sha ɗaya, annahum azamun nasi sabran ala aqwalihim, su suka fi kowa haƙuri akan zancen su. Za su yi magana kuma su yi haƙuri akan zancen su, ta juriya, ai ta bugawa. Wa mutaqadatihim, da ƙudurin su aqida, wa da'awatuhum, da da'awarsu. 12, hirsuhum alal jama'ati wal ulfati, suna da kwaɗayin jama'a, wal ulfa, da haɗin kai. Wa da'awatuhum ilaiha, da kira akan ulfa, haɗuwar kai da jama'a. Wa hassun nasi alaiha, da kwaɗaitar da mutane akan ulfa, haɗuwar kai da jama'a. Wa nabzihim lil ikhtilaf wal furqati, suna kore, suna ƙin rabuwa da kuma saɓani. Wa tadhirin nasi minha, duk inda Ahlus sunna yake yana tsoratar da mutane kar a rabu, kar a rabu. 13, anna Allaha asamahum min takfiri ba'dihim ba'dan, duk inda Ahlus sunna suke ba sa kafirta junansu da juna. To kaji babbar magana. Sifar Ahlus sunna, in dai dan uwansa ne bai zai ce kafiri ba ne, sai dai ya ce wani mukhti. Ka ɗauki mutum ka tsunduma shi a jahannama saboda kun samu saɓanin ra'ayi, wallahi wannan ba fahimta Ahlus sunna ba ne. Yaɗa kaulasa na yan bid'a ne. A kula fa. To summa hum yahkumuna ala ghairihim bil ilmi wal adl, suna yin hukunci da alƙalanci akan wasunsu da ilimi ne da adalci. Sai su duba me ilimi ya ce, mai adalci. Ibn Taymiyya ya rayu da mutanen da suke kafirci, suke bid'a, suke kaza. Aka ce ya baka kafirta su? Bai ce a'a. Ya ce ai jahilai ne. Ya ce inni Ibn Taymiyya ne nake aikata abin da suke aikata yanzu na kafirta, amma ni na san ba su san addini ba, ba su yi ilimi mai zurfi ba, akwai rashin fahimta, da haka nake musu uzuri. Wallahi sai an kula. Mahabbatu ba'dhum li ba'd, ga son juna. Ahlus sunna ba yan mugunta ba ne ba. A haɗu a masallacin alherin duniya zo a guji juna, a'a. Ina lokacin da Ahlus sunna ya samu alheri to yana tuna dan uwansa, kamar yadda sahabbai dai suke yi. Wa tarahumi ba'dhum ala ba'd, ga tausayin juna. Wa ta'awunuhum fima bainahum, taimako. Wa saddi ba'dhum li naqsi ba'd, kaji da Allah, sashin su yana toshe tawayan dan uwansa. In kaga dan uwanka tsiraicin sa sai ka toshe, da abin da za a zagi dan uwanka sai ka kare shi. Ba wai kai ka je ka zauna da kai za a zagi dan uwanka ba. A bai iya ba, a bai iya kaza ba, ai kaza ma yake. Kullun kai ta sukan mutane, kai ta gina kanka, ba ikhlasi wallahi. Wane bai yi kaza, akwai mai uzuri jama'a, wataƙila akwai kaza, wataƙila kaza. Wannan shine sifar Ahlus sunna na ƙwarai. In dai ya ga tawaya na ɗan uwansa, rigar ɗan uwansa ta yage, to zai ƙoƙari ya zai ɗinke ta. Ko a da'awa ya ga ɗan uwansa ya kuskure ko na abu, to zai ƙoƙarin ya zai toshe wannan ɓarnar. Ba wai a haɗa kai da shi a yaƙe shi a zage shi ba. Abin da yake baka tsoro yau malam, kai Allah dai sauƙi. Malam, ɗan uwanka da kana ganin ɗan uwanka ne, wani dalili zai iya sa a je wajen waɗanda suke maƙiya gare ka, a zo ana cin mutuncinka, kuma yana wurin yana kuma goyon baya, kuma labari izo i bayyana a ce ai haddasa ne a wurin. Ya kasa buɗe baki ya kare kai, taimake ka, ko uzuri ma ya baka, ko ya ce jama'a duba alherin wani dai, ko da ya yi kuskure a duba alherinsa. To shi yasa duk da'awa, duk wani mai da'awa da zai zo yana zagin mutane, ku kula da wannan fa. Duk wani mai da'awa da zai zo aikinsa ya zagi mutane a ɓoye, ba wai ma fa a fili ba, a ɓoye, to ba da'awar Ahlus sunna ba ne.
Mu ko yau da awar mu abin da ake ta gani burgewa shine wani yayi ka zo ka yaga shi, a ɗauka a social media a yaɗa, ka ai wani ya yaga wani, ai ya ci mutunci, har da kiran suna, har da kiran suna, har da kiran suna. To idan ya tuba fa, bayan ka yaɗa kuma duniya ta yaɗa, to sai ya zo ya tuba, kuma kai kuma bayan shekara 30 aka yi ta yaɗa wannan abun, to kai kuma ya za ka yi da wannan abin? Idan ya zo bayan ya mutu 'ya'yansa suka gani fa da jikokinsa, ka sabbaba gaba, za ce yanzu wani ashe maƙiyina ne, maƙiyin ubanmu ne, dama ya yi faɗa da ubanmu, dama ya yi faɗa da kazan ɗinmu. Musamman malam a cikin da'awa, duk wani wanda yake mai da'awa ne, malami ne mai karantarwa, yana da alfarma malam. Ai yana iya ɗan ƙoƙarinsa a inda yake. Da haka dan yayi kuskure bai kamata a zo ana zagin sa ana ɓata shi ba, ai mai uzuri. Kuma akwai wani abin da a gida ake yin sa, akwai abin da zaka buga mota ka je kai mutum nasiha, amma so kake yi kawai ka gane wane ya kuskure ka zo ka yaɗa shi. Mutane ai ta sharing ana cewa ai wane jarumi ne, ai wane ya ci mutuncin, ai ya gama da wane, ai wane baya kyalewa. To shi fa kuma abin tausayi, wani lokacin zaka zo kai kana ƙoƙarin zagin wani, a wajen ƙoƙarin zagin sa abin da zaka karanta ka karanta shi a kuskure, kuma ka ja hadisin ka fassara shi ba daidai ba, ka karanta ayar kuma ba daidai ba. A daina yi jama'a. Kun ga duk da za mu gane wannan da mun samu haɗuwar. Ai waɗannan su ne suke kawo rabuwan. Ai ina tare da kai muna da'awa, sai na ji ka je ka yaga ni. In ba na yi da gaske ba ni ma shi ɗin sai ce karama. Wallahi sai shi ɗin ya ce karama. Kawai ka je ka ritsa shi kai ma wata rana ka abin nan. Ga yanda aka mai da ɗalibai sun zama naƙalatu sharri, ɗalibai masu ɗaukan sharri. Abin da ake nufi, mutum ya ta ɗaukan sharri yana yaɗawa, ya ɗauki maganan wannan ya kai wajen wannan, ya haɗa wannan malami da wannan malami. Wallahi ba daidai ba ne.
Akramakallah. Ina ganin akwai shawarar da ya kamata a bawa majalisu irin na abin da ke shafan na Ahlus Sunna ne.
Na'am.
Yanzu irin wannan tattaunawa na ganin da ana yin su za a samu sauƙi.
Sosai.
Matsalar da ake samu, su waɗanda suke dunƙule kansu da sunan Ahlus Sunna, matsalar ta fi ƙaruwa.
Na'am. Shi yawan mutumina shine damuwar, ai shi saka nake ta bayani. Ai matsalar a cikin gida take. To kuma malam ka yi wani abu guda, ka san rashin karatu ba ƙaramin illa ba ne. Wallahi yanzu wani baya mu'amala da waɗannan abubuwan, bai san su ba. Amma ya riga ya yi girma, ya hau, ya yi nisa.
Littattafan aƙida ma sun yi ƙaranci a ƙasa.
Ƙwarai kuwa. To ai aƙida yanzu wannan, ai kaga aƙida fa aka ce aƙidatu, ba a karanta aƙidar, ai ba a karanta aƙida. Wani abin da ya ɗauka kawai aƙida ba dai baka shirka ba shikenan, baka bid'a ba shikenan. Ba haka ba ne kaɗai. To amfanin daman yin ilimin da yaɗa shi a majalisanmu mai ta karanta yanzu irin wannan littafin, mutum ya sa shi a majalisansa yana maimaitawa. In ya zo huɗubar juma'a yana ɗan fitowa ya ce wannan su ne sifofin Ahlus sunna, mabiya suna ji, to za su rinƙa gane to ashe abin da su wani suke ba daidai ba ne. To baka kira sunan kowa ba, kawai kai bayani kai ka gama ka ce a littafi kaza an faɗa ga abin da Ibnu Mas'ud ya ce. Ka buga huɗuba da ɗan jimlolinka kaɗan ka saki. Wata rana a darasi ko nasiha a yi, ko an gayyace ka wa'azi an yi taro, ka zubo bayani ka ce ga abin da magabata suka ce akan Ahlus sunna. To wannan zai taimaka. To amma matsalar mu shine menene ake so zan yi? Mun gane matsalar? Me ake so? Abin da suke so shi za ka yi. Yawwa, kai ma tun da mabiyi ne baka isa ka saba musu ba. Ka ce wani fa yana kawo mana wasu maganganu da ba mu gane su ba, mu fa ba akan wannan abubuwan muke ba.
Ina Kano, ka ji umarnin da Malam Rabi yake maka?
Na'am?
Ina Kano, ka ji umarnin da Malam Rabi yake maka?
Eh, na ji, na ji.
To malam, irin wannan ne ya kamata a riƙa yi.
Allah al-musta'an. Allah dai mana afuwa. Dan Allah mu yi ƙoƙari mu gyara. Ni abin da ya dame ni, ko mu ya mu ɗin nan muka yi alƙawari za mu gyara tafiyar mu, wallahi za a samu nasara.
Za a yi gyaran ruwa.
Ko na'am?
Za a yi gyaran ruwa, za a kunna inji.
To ƙaran bai zai dame mu ba?
Gaskiya zai dame.
A rinƙa jujjuyawa ko? Yawwa, Saboda kar ya daɗe.
Ba shi in za a ɗauka gaban shi ma.
To ai ba ɗauka ba.
Za a ɗauka.
Yanzu a kunna injin ba damuwa?
Eh, 'yan mintuna ne sai a
To sai a kunna, a kunna. To Allah sa kuna ganewa. Wa bil jumlati, malam yake cewa muhabbatu ba'dhum li ba'dhum wa tarahum ba'dhum ala ba'd wa ta'awunuhum fima bainahum wa sadd ba'dhum li naqsi ba'd wa la yuwaluna wa la yu'aduna illa ala ad-din. In kaga sun yi muwalaci, soyayya da ƙauna da miƙa wuya, to akan addini ne. Idan sun yi mu'adati, gaba da ƙiyayya, to shi ma akan addini ne. Ina fata ana fahimta. Dan soke ɗin ina yake? Sai ka kunna, sai ka jona kawai. A'a, ba shi ba, na wannan. Ka jona dai. Idan ka ga Ahlus sunna ya gaba da kai, to akan addini ne. Allah ne ya ce ya gaba da kai. In ya nuna maka soyayya da ƙauna, to shi ma akan addini ne. Allah sa kuna ganewa. A dunkule, wa bil jumla fahum ahsanun nasi akhlaqan, suka fi kowa kyakkyawan hali, wa ahrasuhum ala zakati anfusihim bi ta'atillah, suka fi kowa kwaɗayin tsarkake kawukansu ta hanyar bin Allah. Ahlus sunna yana ƙoƙarin tsarkake ransa ta hanyar ibada. Jama'a, kun ga ibadan nan, yawan sallah, karatun alƙur'ani, qiyamul laili, duk waɗannan abubuwan da kuke gani shine abin da yake ƙara mutum istiƙama da tsayuwa akan daidai. Amma mutum ya ta da'awar shi sunna, shi sunna ne, kuma abin mamaki malam baya da ibada, baya nafila, ba za ga yana wuridin karatun Qur'ani, baya zama a masallacin sai na istighfari, ba ibada, ba za a je ko ina ba wallahi, albarka ma ba za ka yi ba. A to ai Allah ya ga shi kai baka bauta mai, sai wa'azi kai baka yi, ka ce su ta karanta Qur'ani kuma kai baka karantawa, ka ce su rinka zikiri kuma kai baka yin zikirin safe da yamma. To kai yanzu kai ka bi Allah? To da yawa a cikin masu da'awa akwai wannan. Ku ce ku ta wa'azi akan sallar dare, qiyamul laili, ai tai ku kuma ku kwana kuna bacci a bayan matanku. Me aka yi? Matarka ta gane ƙarya kake yi. Wallahi wata mata malam ta gaya mun, ta ce malam mijina ka yi haƙuri, malami ne, ba cin fuska zan maka ba. Ta ce malam in dai malamai haka suke to fa akwai matsala. Wallahi haka ta ce mun. Tana gaya mun tana cewa ka yi haƙuri ba cin fuska ba ne. Ta ce wallahi malam, malami na yana cikin shahararru a Najeriya, mijina ana girmama shi malam, in mun bari shi ake so ya hau. Ta ce amma wallahi malam da ƙyar nake tashin sa asuba, sau da yawa baya yi. Ta ce kuma ƙiyamun laili wallahi baya yi. Dan azumin nafilan da ke, ta ce wallahi ba zai yi ba. Ta ce kuma kallo ya zauna a ɗakinsa ita kallo, amma fa gobe zai je hawan mumbari ya ce haram. Ta ce duk fima-fimai yana gani. Ta ce na kasa gane wannan mutumin. To daman su malaman su haka suke. Na ce gaskiya ba haka suke ba. Na ce wallahi ba haka suke ba. Ke dai Allah ya jarabe ki da naki, ki je ki ta naki wa'azin. Ta ce mamakin da take kuma yadda mutane suke bin sa suke son sa. Na ce lokaci ne, ranar da asirin ya tonu kuma zai zuba ne har ƙarshe kuma. Yasa kar ka yadda malam, la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idza fa'alta azimu. Ka hana mutane wani abu kuma kai kana yi, kai zaka iya. Kar ku ci haram kuma da kai ake cin haram. A ce yanzu malami mai da'awa, mai hawa mumbari, mai wanda yake karantar da mutane duk juma'a al'umma suna taruwa, wai a gidanka wai kana kallon fima-fimai, duk kasussukan wasan kwaikwayon nan da ake a gabanka, tashoshin nan da ake na bayyana tsiraici duk a gabanka ake yi, kuma ka rataya a baya ka ɗaura rawani ka zo ka ce a ji tsoron Allah. Baka tsoron Allah. To wallahi kun ga waɗannan abubuwan ba su da kyau fa, ba su da kyau. Ga rashin gaskiya, ga cin amana. Wata kuma ita kuma ce mata yi, mijinta malami ne, ta ce amma malam wallahi baya ba da hakkin aure. Ta ce zalunci duk inda ka zo gidansa ka tarar da zaluntar mace to kai fatiya kai kwana. Ta ce amma wallahi in ya riƙe laspika ya rinka bayani akan yi wa mata adalci, kar a yi zalunci, kar, ta ce wallahi malam za ka ɗauka wato ƙanin mala'ika Jibrilu ne.
Ta ce amma ni ka gani matarsa ce ni wallahi. Ko wani rabon kwana ko na sai ya ce in ya rinka zagin ki kamar ya zage ki ya zagi iyayenki ashar, ta ce har ashar yana yi. Ga rashin adalci malam. To wannan ma wani babi ne. Da haka Ahlus sunna suna yawaita ibada don su tsarkake ransu. Kana so kai tsarki a wajen Allah, yawaita sallah, yawaita zikiri, azumin nan na lafila, karatun alqur'ani, karatun littafai na ilimi na salaf, kana bincika kana gaya suke rayuwa don ka samu zakatun nafs kenan. Allah sa kuna ganewa. Ya ce ina ne na yi wa bil jumla ko? Wa safwatul qawl zakatu anfusihim wa awsahum ufuqan, ga faɗin tunani shine awsahum ufuqan, hangen nesa kenan. Wa abaduhum nazaran, ga nisan gani. Wa arhamuhum bil khilafi sadran, idan an yi saɓani duk inda Ahlus sunna yake kirjinsa a buɗe yake, yana da tausayi, ko da kun yi saɓani to zaka ga yana maka adalci. Shi Ahlus sunna wato saɓanin da kuka yi da shi baya sa ya toshe gaskiyarka. Zai ce wani muna da saɓani da shi a ra'ayi, amma abin da ya faɗa daidai ne, a nan gurin ina tare da shi. Wani ba ma da shiri da shi akan ƙadiyya kaza, amma nan bai shafi wannan ba. Wani aka kawo harka ta arziki ta kuɗi, maƙudan kuɗi turawa suka kawo na harkar kasuwa ne. Sai ce ni ba na wannan harkar, ni ba na wannan harkar, amma akwai wani ya ƙware ya iya ya fi ni sanin wannan harkar, amma ba na shiri da shi, amma na tabbatar ya fi ni cancanta akan wannan abu, ku je ku same shi. Aka je aka kai masa, aka kuma gaya ma, aka ce ga fa abin da abokinka ya faɗa, ya ce ba kwa shiri da shi akan kaza, amma wannan harkar ka fi shi ilimi kuma ka fi shi cancanta, kuma harka ce ta miliyoyin kuɗi malam. Wallahi malam wannan dalilin ya sa suka shirya. Sai da wancan ɗin ya dawo ya ce mu daidaita kawai. Ya ka gani ba aya ba hadisi. Mu'amala, mu'amala. To da za mu rinka haƙuri waɗannan abubuwan wallahi za su haɗa kawukanmu sosai. Wa alamun bi adabi wa usuli, su suka fi kowa sanin ladabin saɓani da kuma uslubinsa, asalinsa. Wa safwatul qawli, a taƙaice dai safwat zaɓaɓɓen zance fi mafhumi ahli sunnati wal jama'a shine annaha al firqatu allati wa'adaha an-nabi sallallahu alaihi wa sallam bin najati min bainil firaqi. Ita ce jama'ar da Allah ya annabi ya mata alƙawari cewa ita mai tsira ne a tsakanin dukkan ƙungiyoyi. Wa madaru hadal wasfu, makewayar wannan sifa ala tiba'i sunnati, to yana kan bin sunna ne fa. Duk wanda kaga annabi ya ce zai rabauta to yana bin annabin ne fa. Amma malam Ahlus sunna ya zo yana yaƙa sunna, ya zo ya wa'azi ya ce Ahlus sunna ne, amma kaga yana faɗa da sunna da yake saɓani da shi yana tsayarwa. Sai mu manta da nasoshi, mu manta da me annabi ya karantar, mu ɗori akan ra'ayi. Wannan misali ne kaɗan ne muku, ɗan gajere ba mai yawa ba. Duk inda Ahlus sunna yake baya yaƙar sunna saboda saɓanin ra'ayi da shi da abokin shi. A'a, in ba za ka yi ba sai ka yi shiru kawai. Allah sa kuna ganewa. Wa muwafaqatu ma ja'a biha min al-i'tiqadi, muwafaqa da abin da ya zo sunna ta zo da shi na kudiri, aqida, wal ibada da ibada, wal hadi da shari'a da suluki, wal akhlaqi da dabi'u, wa mulazamati jama'atil muslimina da lazimtan musulmi. Wa bihadha la yakhruju ta'rifu ahli sunnati wal jama'a an ta'rifi salaf. Shikenan daga nan da ta'rifin ahli sunna da salaf duk abu ɗaya ne, iri ɗaya ne, ko ka ce ahli sunna ko ka ce salaf. To yanzu kaga za ga mutum yana da awar shi Ahlus sunna ne, sai ce mu fa ba ruwanmu da salafa wannan. Sai ga mutum yana faɗa haka, kaga ba yi ilimi ba. Da yayi karatu ya to ai da salaf da Ahlus sunna duk ɗaya ne. Mu fa wannan salafiyya nan mu ba ruwanmu da ita. To ai kuma sai ce shi Ahlus sunna ne. Kamar yadda wani ya zo yana bayani, wani Ni kaga ba ruwana da wani abun nan, wai wannan wai Ahlus sunna, wannan wane ne, ni ba ruwana, ni musulmi ne kawai. To ai musulmi na asali, musulmi mai bin annabi, ai shine Ahlus sunna ai. Wato akwai jahilci a cikin al'ummar mu wala. Akwai jahilci a cikin al'ummar mu. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Amma ya ce wa qad arafna anna salafa humul amiluna bil kitabi wal mutamassikuna bis sunna. Ai mun karanta da ku, salaf su ne masu aiki da alqur'ani da riko da sunna. Idan fasalafu hum Ahlus sunnati alladhina anahum annabi sallallahu alaihi wasallam. Salaf su ne Ahlus sunna wanda annabi ke nufi, shine ana. Wa Ahlus sunnati hum salafus salih wa man sara ala nahjihim. Sune salafus salih da wanda ya bi hanyar su gaba ɗaya. Wa hadha huwa al-ma'ana al-akhassu li ahli sunnati wal jama'a. Wannan ita ce keɓantacciyar ma'ana ta ahli sunna wal jama'a. Fa yakhruju min hadha al-ma'ana kull tawa'if al-mubtadi'ati wa ahli al-ahwa. Duk wasu ƙungiyoyi na 'yan bid'a da son zuciya sun fita daga cikin wannan ta'arifin, ba su ba ne kenan, ba su ba ne. Kamar irin me? Ga 'yan bid'a: al-khawarij, khawarija, jahamiyya, al-qadariyya, al-mu'tazila, al-murji'a, ar-rafida, 'yan shi'a kenan, wa ghairi min ahli al-bid'i, da sauransu wanda ba ambato ba cikin 'yan bid'a, suna nan, mimman salaku maslakahum, daga cikin wanda suka bi hanyar su. Fa sunnatu huna tuqabilu al-bid'a. Ashe sunna a nan kishiyar bid'a kenan, shine tuqabilu bid'a. Wal jama'a tuqabilu al-furqa. Jama'a kuma su ne suke sabanin wanda suke kishiyantan wato rabuwa. Wa huwa al-maqsud fil ahadith allati waradat, shine abin da ake nufi a cikin hadisan da suka zo fi luzumil jama'ati wan nahyi anil tafarruqi. Fa hadha alladhi qasadahu tarjuman al-Qur'an. Wannan shine abin da Ibn Abbas yake nufi, shine tarjuman al-Qur'an, mai fassara Qur'ani kenan. Wannan babban sunan Ibn Abbas kenan, tarjuman al-Qur'an, Abdullahi ibn Abbas, dan baya shi a cikin sahabbai. Fi tafsiri qawlihi ta'ala yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da wasu fuskoki za su yi fari a kiyama, wasu fuskoki za su yi baki a kiyama. Da ya zo fassara sai ce tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jama'a. Kalli Ibn Abbas fa, ya ce ranar kiyama fuskokin Ahlus sunna wal jama'a ne zai fari. To wai sai wani ya zo ya ce maka shi ba Ahlus sunna ba ne. Kaga ka ce kai ba musulmi ba ne kenan, kawai ka ce kai dan bid'a ne. Wa taswaddu wujuhu ahli bid'ati wal bid'ati wal furqati, fuskokin yan bid'a da rarrabuwar kai kuma zai baki kirin, in ji wa Ibn Abbas. Haka Ibn Kasir ya kawo tafsirin sa a cikin tafsirin Surat Ali Imran. To walabdu salafus salih kenan, kaga Ibn Abbas, Allahu akbar, kenan kaga Ibn Abbas ne ma ya ce Ahlus sunna wal jama'a. Su malamai sun ɗauko sunan ne suna faɗa saboda sahabi ya faɗa. Su suke fassara Ƙur'anin, a gabansu annabi ya faɗa. To yau ka ji gashi Abdullahi bin Abbas yana faɗa. Akwai wani abin da kake shakka? Babu. Lafdu salafus salih, abin da ake nufi, yuradifu musala ahli sunnati wal jama'a kama yutlaqu alaihim aidan ahlul asar. Da as-salafus salih, magabata na ƙwarai, da Ahlus sunna wal jama'a duk abu ɗaya ne. Da ahlul asar, da ahlul hadith, da at-ta'ifatul mansura, da al-firqatul najiya, da ahlul ittiba'i wal ghuraba, duka wa hadhihi al-asma wal itlaqat, duk waɗannan sunan nake da itlaqat, abin da ake itlaqi ake sakin sa, mustafidatun ma'ana mashhuratun, sun yaɗu an ulama'i salaf, daga malamai magabata, sai dai mutum bai karanta ba. Khasa'is aqidat ahli sunnati wal jama'a. To sai ita aqidar ahli sunna din wal jama'a, abin da take banta da shi. Aqidar ahli sunna wal jama'a, ya ake bambance aqidar ahli sunna wal jama'a da aqidar yan bid'a? Limadha aqidatu salaf salih aula bil ittiba'? Me yasa aqidar salaf ita tafi cancanta abi? Al aqidatu sahiha hiya asasu hadha ad-din, wa kullu ma Yubna ala ghairi hadha al-asas fa ma'aluhu ila al-hadami wal inhiyar. Aqidar Ahlus sunna ingantacciya shine tushen wannan addini, kuma duk abin da aka gina shi ba akan wannan foundation ba, to ma'al ƙarshensa, makomarsa rushewa ne da rugurgujewa. Wa min hadha nara ihtimama nabi sallallahu alaihi wasallam bi irsa'i hadhihi al-aqida. Daga nan ne za mu ga himmantuwar manzon Allah da kafa, shine irsa'i, kafa wannan aqida din, wa tarsikhiha, shi ma haka kafa ta, fi qulubi ashabihi tilata umrihi, iya tsawon rayuwarsa. Tila daga tul ne. Wa dhalika min ajli bina'ir rijali, dan ya gina mazaje, ala qa'idatin salba, a bisa ƙa'ida mai ƙarfi, shine salba, wa asasin matin, da kuma foundation mai ƙarfi, shine matin. Wa dhalla alqur'anu fi Makkata yatanazzalu 13 aman. Qur'ani ya kasance yana sauka shekara 13 a Makka. Ya tahaddathu an qadiyatin wahidatin la tataghayyar. Shekara 13 malam Qur'ani ya ta sauka a Makka yana magana akan kes ɗaya, ƙadiyya ɗaya, bai canja ba shekara 13. Menene wannan abu? Shekara 13 da annabi ya yi a Makka ana sauka, wahiya qadiyatu al-aqida wa tauhidillahi wal ubudiyyati lah. Aqida gaba ɗaya duk shekara 13 da aka yi a Makka annabi ya rayu gaba ɗaya akan aƙida ne. Duk ayoyin nan akan aƙida ne. Amma yau an waye gari mutum yana da awar sunnan bai ma san aƙidar ba, bai santa ba. Ka ritsa mutum ma ka ce da shi littafan aƙida nawa ya sani, nawa ya karantar ma bai sani ba. Wa min ajliha, saboda ita, wal ihtimamiha, da himma, wali ahammiyatiha, da muhimmancinta, kana nabi sallallahu alaihi wasallam fi Makka la yad'u illa ilaiha. Gaba ɗaya rayuwar manzon Allah a Makka baya kira sai zuwa gare ta. Wa yurabbi ashabahu alaiha, kuma ya gina sabansa akai. Li'anna al-ghayata al-uzma min khalqi al-jinni wal ins, babbar manufa na halittar mutane da aljanu, wa min ita ce, li'annaha kenan zai zama, ma'ana abin da ake nufi ita ce iyaka na halittar ɗan adam, saboda wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa min irsa'il rusul, da shine Allah ya turo manzanni, wa inzalil kutub, ya saukar littafai. Wa hiya tauhidullahi fil ibada, kada ta Allah cikin bauta. Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa tauhidul ibadati, to menene tauhidul ibada? Huwa awwalu da'watir rusul jami'an, farkon da'awar manzanni gaba ɗaya shine tauhidul ibada. Wal ghayatu min bi'satihim, shine matuƙar kaiwa gaya ƙarshe na turo su manzanni. Wa huwa awwalu ma yajibu ala du'atil Islami ad-da'watu ilaiha, kuma duk masu da'awar musulunci abin da ya zama wajibi su fara yi shine da'awa akan tauhidi. Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Mun turo a cikin kowace al'umma manzo yana cewa a bauta wa Allah a nisanci dagutu, tauhidi kenan. Wa tarji ahammiyatu dirasati aqidati salaf salih, muhimmancin karanta aqidar salaf salih yana koma ila ahammiyati tabyin al-aqidati safiya, wajen muhimmancin bayanin aqida wato tatacciya, ingantacciya, safi, kiliya, abin da yake tatacce. Wa daruratul amali aljad fi sabili al-audati bil muslimina ilaiha, kuma dole ne, shine larura, a yi aiki na gaske, al'amalul jad, malamai ku yi aiki na gaske wajen dawo da mutane kan aƙida. Wa takhlisihim min dalalatil firaqi, a khallasa su, a kuɓutar da su daga batan ƙungiyoyi, dalalatul firaq, wa ikhtilafil jama'ati wa tafarruqihim, da sabanin jama'a da kuma rarrabuwansu. Fal aqidatu ala manhaji salafi as-salih, a aqida ta musulunci tana kan manhajin magabata na ƙwarai ne. Yace laha mumayyizat wa khasa'is farida, tana da abin da take banci kanta. Wato in an ce Farid, abin da yake shi kadai, tubayyinu qimatuha, wanda yake bayanin kimar.
Wa daruratu tamassuki biha, kuma yana bayanin dole a riko, wal amal bi akamiha, ay aiki da hukunce hukuncen. Wa min ahammi hadhihi al mumayyizat, cikin miza miza na wannan aqida ga sunan. Awwalan, innaha as-sabilu al-wahid lil khalas min at-tafarruq wat tahazzubi. Muhimmancin aqida Ahlus sunna, ita ce hanya ƙwaya ɗaya da al'umma za su kuɓuta daga rarrabuwa da watsewa. Ana so a haɗa kai, to a dawo kan aƙida Ahlus sunna wal jama'a. In kaga ana rabe, to wallahi akramakallah, wallahi ba a dawo kan aƙidar sunna ba ne. Wa tauhidi sufufil muslimina, da kadaita ammatan sahun musulmai, wal ulama'i wad du'a khassa, da kuma malamai da masu da'awa a keɓance. Li'anna wahyullahi, wahayi ne, wa hadi nabi sallallahu alaihi wasallama, wa ma kana alaihi ar-ra'ilul awwal, shine abin da jama'ar farko suke kai, min sahabatil kiram. Wa ayyu tajammu'in ala ghairiha, duk wata haɗuwa da aka yi ta ba a kan hanyar sunna ba, ba a kan hanyar aqidar salafus salih ba, ala ghairiha masiruhu ma nushahiduhu al-yawma min halin musulmi. To mako masa dai shine abin da muke gani yau na halin musulmi, ba gashi ba? Me halin musulmi? At-tafarruq wat tanazu wal ikhfaq, rushewa, ikhfaq, a ɗauko abu ya rushe. Yanzu kan ma haɗe yake? To ba mu riƙe aƙida Ahlus sunna da gaske ba ne. Kullun rabuwa ake ta yi, kullun kullun watsewa ake ta yi. Abun ba daɗi wallahi. Kuma ga Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wanda ya ja da Allah ko ya ja da manzon Allah kai, bayan shari'a ta bayyana gare shi, ya bi hanyar wanda ba mumine ba, ma'ana ya watsar da hanyar salaf, za mu jibintan masa abin da ya jibantar wa kansa, shine nuwallihi ma tawalla. Abu na biyu, wa nusli jahannama, sai mun sa shi a jahannama. Kaga wanda bai bi hanyar salaf ba, wuta zai tafi. To jama'a dai kun ji. Thaniyan, innaha tuwahhidu wa tuqawwi sufufal muslimin. Aqidar Ahlus sunna wal jama'a ita ce take kadaita sahun musulmi a wuri guda. Wallahi ni wannan maganganun suna bani tsoro ƙwarai da gaske. Wani lokacin sai ga to anya ko muna kan daidai wannan tafiyar da muke. Malam, rabuwar fa ta wuce duk yanda kake tsammani. Komi muna iya rabuwa. Yanzu babu masifa, akram kallahu, masifa, ka san masifa? Ba masifar da ta wuce a ce siyasa sa zo ta raba malamai masu da'awa. Jam'iyyar siyasa, waɗannan 'yan siyasan da ba su da garanti. Yau fa yana wannan jam'iyyar, gobe zai iya tsallan baɗake koma waccar. Ya zo ka bi shi saboda bin sa ka yi faɗa da ɗan uwanka. Ra'ayi ce siyasa. Wani a gidansa ya ci miyar kuɓewa, wani miyar kuka, wani ya ci tuwon biski, wani ya ci na fulawa, wani ya ɗan wake, wani kuma shinkafa da wake zai. Me yasa ba kwa faɗa don kun samu bambancin abinci a gidanku? Haka siyasan nan abu ne na duniya. Sai wani ya ga wancan zai bi. Ka je kai siyasar ka, kar ka sa ta a cikin addini. Abin da nake nufi, kar ka lazimta wa mabiyanka sai sun bi ra'ayinka, tunda ba Qur'ani ba ne ka kawo. In Qur'ani ne ka ce su bi, in hadisi ne ka ce su bi. To wai sai mutum wai ya riƙe wai ga ni ina tare da wani, wai duk wanda baya bin wani shi kuma ina faɗa da shi. Ta wannan dalilin aka yi ta raba masallatai, aka yi ta raba mabiya. Kuma ba wani abu ne, abin duniya ne. Wani ya ɗauki kaza ya bani, wani ya bai bani ba. Da haka muna yin wani, ba ma yin wani. Yanzu malami mai addini zai zo ya ce muna wani, ba ma wani, ba ruwanmu da su wani. Kai da saƙonka amma ne na kowa ne. In ka zo wa'azi fa wa'azinka na kowa ne. Keɓantaccen ra'ayinka na siyasa sai ka bar shi a zuciyarka.
Amma magana ka ƙi magana da wani, kai faɗa da wani, har ka tura a ci mutuncin wani da sunan addini, wallahi wannan son zuciya ne. To ku rubuta ku ajiye, daga cikin masifar da ta jarabe mu mu a ƙasar nan, 'yan siyasa sun shiga cikin mu sun mana kaca-kaca. Da aka muka wayi gari ba mu da kima a idansu, saboda sun san faɗa muke akan duniya, sun san kowa, sun san farashin kowa. Allah, sun san wane kaza za a siye shi, wane in ka masa kaza, kuma ala hisabi din abin tausayi. Bai yi ba. Dole sai mun gyara da'awar.
Ai yanzu malam ba ma kan siyasa ba. Su mabiyan ma
Eh, akan mabiya majagoro.
jagorori, wallahi jagororin suna ganin su kamar ganga ba rufi. To abun ya fito ya bayyana a fili gashi nan.
Ma'ana mabiyan suna ganin malaman kamar ganga ba rufi.
Ƙwarai.
Kaga ilimi ya tozarta. To ka san wannan illan, Malam Bakar, zai hana a yi aiki da addinin nan gaba. Wani fa cewa ya malam wane fa abin da zai gaya min na yadda kawai in ya ce Allah ɗaya ne, amma duk wani sharhin bayani da zai ba wannan ba, ya tafi da kayansa, ban yadda da shi ba. To illar ka shiga cikin wannan abun ka dulmuya, za ka haramta wa mabiya su fahimci saƙonka nan da shekara 30 masu zuwa. Yi, to kaga an waye gari su 'yan siyasan ba sa ganin kiman malaman, mabiyan ma ba sa ganin kiman malaman, shikenan ba su da daraja, sai ga ana jin su a ƙasa. Ai wallahi wanda ya fi kowa cancanta shine wanda zai taka tsantsan akan wannan al'amari ya kare mutuncinsa. In mutum ya ɗauki wani abu ya baka, Allah saka da alkhairi, yalla bai na gode. In ka zo wa'azi ka tafi seti kawai, kamar baka san shi ba. Ƙwarai, a to ai ba aikinka nake yi ba, abin da ka bani kuma ba roƙonka ne ba, kai ka dama ka bani. Kana kan daidai muna tare, baka kan daidai zan yi bayanin gaskiya kawai, ba kiran suna ba komai kawai, shikenan. In ka ce ba za ka kawo mun gobe ba, ina da Allah. Nawa ne wanda ba a ba su kuma suna rayuwa? Akwai wanda aka taɓa mai maganin talauci? Akwai shi? Babu. Mu zo mu yi ta wulaƙanta akan abin duniya malam. Sai an gyara. Allah ya sa mu dace. Amin.
A akaramakallahu.
Na'am.
Ni kuma ina son ɗan yanzu misali kamar wannan shi kuma za a ɗauki wannan abun a bashi ya ƙi karɓa. Sai ya zo kan mimbari kuma ya ce su wane sun zo gurina sun mun kaza.
Wannan ba daidai ba ne.
Karɓa ba. Misali shi kuma yana matsayinsa.
Ba daidai ba ne. Yana yaban kansa ne, tazkiyatun nafs ne. Kuma wannan abun ne aka bashi ya ƙi karɓa, wani abun kuma zai iya yiwuwa ya karɓa. Kar Allah ya jarrabe ka malam. Kana da ra'ayi karɓi, baka da ra'ayi kai godiya, shikenan. Amma ai yanzu za ka yi wannan bayanin don mutane su ji cewa kai kaza ne. To sai kuma Allah ya jarrabe ka wataran kuma aka kama karɓa su ɗauki hotonka. Kuma kar ka zagi wanda ya karɓa. Kai ba za ka karɓa ba, ba ka da buƙata. Imaninka watakila yana da ƙarfi. Kai akwai abin da ka hango. To wancan kuma watakila yana da buƙata. Sai ya karɓa. Sukan da za ka yi masa idan ya canja da'awarsa ya juya saboda abin da aka ba sai ka soke shi da uslubi mai kyau. Yanzu wanda ya karɓa ɗin in ya ji kana faɗa kana zagi, baka tabbaba gaba da shi ba.
Sosai.
Shi wanda ya baka ƙi karɓan kuna ka ƙara wa kanka abokin gaba. Sannan kuma ƴan uwanka da suka je suka karɓa kuma yaya? Su kuma za su ji cewa ka nuna kai na daban ne. Tunda abu ne na Allah kai shikenan ka je ka nemi Allah ya daɗa kare ka. Shikenan. Ko a cikin malamai ai ba duka ba ne in an ba su saƙo wannan ba sa karɓa. Yanzu ko Imam Ahmad Ibn Hanbal, Imam Ali Sunnah Jama'a, ko taro aka je gidan sarki ko ruwan sha da aka kawo na gidan sarki shi baya sha. Imam Ahmad ba? Amma wasu ba shi ba cikin malamai kuma suna karɓa. Ra'ayinsa ne fahimta. Sarkin zamaninsa a lokacin ya sa ana mai abincin da ya fi na kowa. Abincin gidan sarki wanda sarki yake ci Sarkin ya ce a rinka dafa shi da duk kayan alatu da na arziki, a rinka kaiwa gidan Imamu Ahmad kullum kaɓakin abinci. Wata rana ya zo wucewa a gidansa ya ga wannan abincin, ya ce kai, yake tambayan ɗansa su Salihu, ya ce kai wannan fa daga ina? Suka ce ai sarki ya kawo a baka. Ya ce ku mayar, ku mayar, ku ce masa Ahmad bai da buƙatar wani abincin. Mai riwaya yake cewa na rantse da Allah gidan ba abincin da za a ci. Ya ce ku gaya masa Imamu Ahmad bai da buƙatar wani abincin. Ya ce kan na sake gani. Da ya tafi yaran gidan suka ce mu kan muna buƙata, suka cinye, kuma 'ya'yansa ne. Ai saboda halal ne ai, tunda an bashi an kawo, to shi a karan kansa bai da buƙata. Washe gari idan ya dawo sai gani ya ce ba na ce a daina karɓan abincin nan ba? Su kuma su ce wallahi muna da buƙata, muna cikin yunwa, muna buƙata. Daga nan a riwaya aka ce in ya zo ko kallon wurin baya yi,
Kar ma ya dame shi.
kar ma ya dame shi a gidan shi Imam Ahmad. Na'am?
Sun masa sarahati kenan, sun iyayen nasa sun masa bayani da
Eh, to shi yasa zai iya yiwa zaga ko ibada ne malam, wani zai iya kwana yana sallah, wani kuma in ya rabin dare sai ya kwanta, shikenan. Yanzu wanda ya kwana yana sallah sai ya zagi wancan? A'a, rayuwar tsari ne, an gane? Yanzu wani a gidansa kwata-kwata baya kwanciya akan katifarsa, ga gadon matar ta kawo, amma wala bai kwanciya akan wannan, yake kwanciya a ƙasa. Shi haka ya zaɓa, haka ya zaɓaro kansa, ra'ayinsa halal ne kuma ya yi haka. To daidai ne ya je zagi wanda yake kwanciya akan katifa? To ku gane haka abin yake. Yanzu cikin malamai akwai wanda zai ɗinka rigarsa mai kyau ya saka, ya kwalliya, ya ado, yana kan imaninsa da awarsa. Wani kuma baya yin wannan, shi kawai kaya takaitattun kaya yake sawa, ko kayan da ba su tsada, ba ka taɓa ganin kaya mai tsada a jikinsa ba. Abin da ya zaɓa kenan. To sai ya je ya zagi wancan cewa yana sa riga, tunda ba haram yayi ba, ra'ayinsa ne, shi bai zai sa ba. Ko a cikin sahabbai wani rigarsa ɗaya, wani kuma yana da guda uku, shikenan. Ban sani ko kuna ganewa. To fiƙihun rayuwa, fahimtar irin waɗannan abubuwan yana da muhimmanci ƙwarai. Kar mu zo muna faɗa da junanmu akan wani abu. Yanzu wani a cikin ku za ga ya ƙyanƙyara gida, amma malami ne, amma mai da'awa ne, mai tsoron Allah ne, mai ilimi ne. Wani kuma bai yadda ya kashe kuɗinsa akan gina duniya ba, shi yana ganin gina duniya ba zai taɓa yi ba, kawai ya haƙura da ɗan abin da ke ciki. To sai ya je zagi wancan da ya ƙyanƙyara gida yana kwanciya a ciki, ya ce wa yana son duniya. To ai Allah ce wala tansa nasibaka min ad-dunya. To amma shi ma kuma wanda yayi wannan din zai zagi mai takaicewa ba, saboda an ce ko mutum ya taka ɗanɗan da duniya, shi kuma abin da ya fahimta kenan. Allah ya sa kuna ganewa. Malam yake cewa wutar yawa shikenan. Wa tasimu bi hablillahi thaniyan ko innaha tuwahidu wa tuqawwi sufufal muslimina wa tajma'u kalimatuhum ala al-haqqi wa fil haqqi li'annaha istijabatun liqawlihi sallallahu alaihi wasallama, liqawli Allah tabaraka wa ta'ala. Amsa kiran Allah ne da ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Walidha fa inna min ahammi asbabil ikhtilaf al-muslimina, babban sababin sabanin musulmi, ikhtilafu manahijihim wa ta'addudi masadiri at-talaqqi indahum. Manhaji in ya sha bamban, sannan masdaru talaqqi, wato inda ake ɗauko saƙo, ake karɓan saƙo, in aka samu saɓani to shikenan fatujadu masdaruhum fil aqidati wat talaqqi sababun muhimmun li tauhidil, fa tauhidu kenan masdaruhum fil aqidati wat talaqqi sababun muhimmun li tauhidi al ummati. In aka samu saɓanin hanyar da za a karɓo saƙo, to dole mutane za su rabu. To su Ahlus sunna sai suka dunkule kowa da kowa cikin kitabu sunna yake karɓan saƙo. Shikenan wannan tauhid masdaru talaqqi, hanyar karɓan saƙon da ya zama shi kaɗai ne, ya zama dalilin haɗuwar kan al'umma ɗin.
Kama tahaqqaqa fi sadri hal awwal, kama yadda ya faru a al'umman farko. Salisan, inna turbitu almuslimina mubasharatan billahi ta'ala, aqida tana hada musulmi da Allah take, directly, wa rasulihi, da manzansa, wa bihubbihuma wa ta'zimihima, da san Allah da girmama su da manzan Allah, wa adamu taqaddumi bayna yaday Allah wa rasulihi, da rashin wucewa gaban Allah da manzan Allah. Zalika li'anna aqidatu salaf manba'uha qala Allah wa qala rasuluhu, saboda aqidar salaf mabubbugarta Allah ya ce, annabi ya ce ne. Shikenan. Ba'idan an tala'ubil hawa wa shubuhati, a nisanci wasa na son zuciya da shubha. Wa khaliyatun wato min ta'asiri ko ta'assuri bil mu'assirati al ajnabiyyati, wato da kuma nisantar, wato ta kuɓuta, khaliya, ta kuɓuta daga tasirantuwa daga abubuwan da suke tasiri na gefe, al'ajnabiya, irin falsafa da mantiki da aqlaniya. Falaysat hiya illa alkitab was sunna, ba kawai ba ne illa alkitab was sunna kawai shine abu riko. Rabi'an, inna sahalatun muyassaratun wadiha, aqidar Ahlus sunna da sauƙi take kuma a fili take. La labsa fiha wala ghumuda, babu rikitarwa, babu duhu, babu ainihin wato wani abu wanda yake ghamid, wanda yake a dunkule ba za a gane shi ba. Ba'idatun an ta'aqidi, babu daddaurewa, shine ta'aqid, yawwa, wa tahrifin nusus, ko canja nassi da juyan shi. Mutaqaduha murtahul bali, kudirin akwai hutun zuciya ƙwarai. Mutma'innun nafsi, rai zai samu natsuwa. Ba'idun an shukuki wal awhami, ta nisanci dukkan shakka da wahami, babu wasawisu shaitan da waswasin shaitan. Qarinul aini, akwai kwanciyar hankali, qurrata ayunin kenan. Li'annahu sa'irun ala hadi nabiyin, saboda aqida tana tafiya kan shiriyar manzon Allah ne, hadhihi al-umma, annabi wannan al'umma, wa sahabatuhu kiram ridwanullahi alaihim ajma'ina. Qala Allah ta'ala, Allah yana faɗa: innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, ba shakka, yartabu, wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humus as-sadiquna. Khamisan, innaha min a'zami asbabi, wato min a'zami asbabi al-qurbi ila Allah. Aqida Ahlus sunna ita ce mafi girman sababin kusantar Allah, wal fawzi bi ridwanihi, da rabauta samu yardar Allah subhanahu wataala. Wa hadhihi, waɗannan su ne al-mumayyizat was simat as-sabita sabitatun li ahli sunna, su ne abubuwan da suka keɓanta ga Ahlus sunna, suka tabbata. La takadu takhtalifu fi ayyi makanin aw zaman, ba zai taɓa yiwuwa a samu saɓani a kowane wuri ko kowane zamani ba. Alhamdulillah, kowane zamani Ahlus sunna wancan zamani haka suke, na yanzu ma haka suke, na kowane gari ma dai haka suke, babu wani bambanci. Usul aqidatu salafus salih Ahlus sunnati wal jamaa. Menene tushen aqidar? Inna Ahlus sunnati wal jamaa as-sa'irina ala nahji salaf salih yasiruna ala usulin thabitatin wa wadiha wa bayyina fil i'tiqadi. Suna tafiya ne akan usul, wato tabbatattu, wanda sun fito fili, bayyanannu kuma a cikin aqida da al'amal was suluk. Wa hadhihi al-usul mustamaddatun.
Wa du'a khassa, da kuma malamai da masu da'awa a keɓance. Lianna wahyi lahi, wahayi ne, wahayi nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma kana alaihi na'im al-awwal, shine abin da jama'ar farko suke.